Lokaci ba amfanin maka shugabance shi. Mutumin Najeriya ba, ka zama shugaban shi bai da amfani. Saboda shugabanci ga baki ɗaya shi daga farkon shi har ƙarshen shi wahala ne da azaba a cikin ƙasar nan, saboda mutane yawancinsu jahilai ne. Kuma wannan ba laifin mutanen ba ne ga baki ɗaya, laifin shugabannin ne na siyasa da wayanda ba na siyasa ba. Saboda su suka jahiltar da mutane. Abinda mutane dole a yi musu shine a ilmantar da su, ba a jahiltar da su ba. An mai da mutane jahilai, saboda haka sun zama bayi na wasu. Dole ne a yi spending akan ilimi, akan enlightenment. Kun gane abin da nake nufi? Dole ne wannan. To saboda haka gwamnati tana da gaskiya lokacin da ta ce ba zai yiwu ya zama duk kuɗinta ga baki ɗaya tana kashe shi ne akan ma'aikatan da ba su kai wani kaso mai yawa daga cikin adadin mutanen jiha ga baki ɗaya ba. Wannan gaskiya ne. Gwamnati tana cikin tsaka mai wuya, amma a lokaci guda kuma dole a samo hanyoyi waɗanda za a yi amfani da su domin a yi maganin yanayin da matsala din. A rage a daina sata, a rage barna almubazzaranci, sannan a samu masu hankali su zama su ne shugabanni. Sanya ya kamata su dinga allocating ɗin resources ɗin, suna budgeting limited resources da ake da. Sannan ya zama akwai short, medium and long term plans. Yanzu me muke buƙata mu yi saboda mu dan sauƙaƙa wa mutane? Sannan gajeren zango me muke buƙata mu yi? Sannan dogon zango me ya kamata mu yi? Sannan kuma ya zama waɗannan policies ɗin ana tafiya da su ne, ba a mantawa da su, a daina amfani da su domin an samu canjin gwamnati ko canjin siyasa. Sai an faro wani project mai kuɗaɗe masu yawan gasken gaske, sai kawai ga an yi abandoning duka kuɗaɗen da aka ba da, an cinye shi kenan, an fara wani sabo. Saboda haka ba continuity a cikin al'amarin gwamnati. Wannan matsala ce, kuma mutane ya kamata su dinga magana a kai, amma ba su yi. Yanzu lokacin da aka je aka yi da shugaban kasa ya je kwamishinin abin nan jirgin kasa na Lagos, da abubuwan da ya a Lagos, lokacin da ya je Lagos nan, sai Omokri yana yaban shugaban kasa PMB akan cewa ya kammala aikin Jonathan. Kaga wannan wai abin yabawa ne, alhalin haka ya kamata dama a dinga yi, ba tare da la'akari akan cewa wace jam'iyya ta fara kaza ba, yana da kyau ko bai da kyau. Wannan ya kamata a gode ma wannan gwamnatin ta PMB akan wannan, saboda lokacin da suka zo abin da suka ce kenan, duk wani project da aka faro shi sai an gama shi tukuna kafin a fara sababbi. Thankless. 'Yan Najeriya ba ruwansu da godiya akan wannan. Wani lokaci sai ma gori, ba ko kuka yi ba, ba ko kuka yi ba, oke da sun bashi kenan, da sun yi faro wani daban. Shi na taɓa gaya muku cewa wasu sun taɓa faɗin wannan ya cewa tun da haka mutane suke faɗi shine in ka shiga filin jirgin sama, kar ka je wurin da aka kammala din, kai ka je wurin da aka fara ne, ka je wurin initiated dai ba completed ba. Duka mutanen ƙasa ne ya kamata su haɗu da su da hukuma a cikin ƙasar nan, da gwamnati da mutane ba ɗaya ba, abu ɗaya ba ne a dunkule. Shi yasa gwamnati daban, mutane daban. In wani abu ya zo ya faɗa ma akan gwamnatin ma, mutane ba su tasowa su taimake ta. Kamar batun Twitter misali, zan zo kan shi insha Allah. Saboda haka in ma hamɓarar da su za a yi, in za a zo a sa musu bom daga America ne, in me za a ba su kaɗai ne su da kansu. So kenan 'yan siyasa a cikin ƙasar nan, darasin shine wannan, 'yan siyasa a cikin ƙasar nan waɗanda suke so su dinga karɓan linzamomi na iko a cikin ƙasar nan suna da babban aiki a gabansu na ilmantar da mutane akan asasi na aƙidun ƙasa.
Jam'iyyun siyasan ya kamata a ce suna da aƙidu, sannan ɗaiɗaiku a cikin jam'iyyun ya kamata a ce suna da aƙidu. Kuma ya zama ba sai sun zama sun samu mulki ba, tun kafin su samu mulki din ya zama suna da alaƙa da mutane, suna ilmantar da su, suna karantar da su akan manufofinsu, kai suna engineering ɗin al'ummominsu su zama yadda suke so, su zama a surar da suke so, ta yadda in suka karɓi mulki ɗin ba zai musu wahala ba su tafi tare da mutane ɗin akan asasin wayannan manufofin nasu. Amma sai ka zama shugaban ƙasa tukunna, sannan za ka zo ka dankara wa mutane abubuwa ba su ma san abin da kake yi ba, sannan a yau ɗin nan kake so su canza. Da shugabanni da 'yan ƙasa ba a kan shafi ɗaya suke ba. They are not on the same page at all. Kowa is on their own. Muna buƙatan kila wani sabon zubi na 'yan siyasa kila, ko kuma kila ba duka ba sabon zubi ake buƙata ba, kila a cikin waɗannan nan akwai masu kyau, to sai ya zama wasu sababbi sun zo sun haɗu da su sai a ci gaba. Amma yanayin da ake ciki bai yi ba. Sannan kuma yajin aiki dole za a ci gaba da yin shi saboda gwamnatoci ba za su iya biyan waɗannan albasoshin ba. Yanzu ana nana rigima a Nasarawa, ba ku sani ba, a Nasarawa gwamnatin Nasarawa tana cewa ba za ta ci bashi ba domin ta biya mutane albashi, saboda cin bashin bai da alheri, bai da alfanu. Ana nan ana rigima a Nasarawa a yanzu, a jihohi da yawa haka ne. Wannan rigimar da ake a Kaduna akwai ta a ko'ina. Kun gane abin da nake nufi? To kuma lokacin da suka yi yajin aiki wannan karan, ko sai suka zo suka ɗauke mana wuta, suka ɗauke mana ruwa. Ta ina wannan ya zama ya halatta? Ta ina ya halatta? Ka yi yajin aikin ka mana, ka yi zanga-zangan ka mana, amma za ka takura min al'umma. Basic abubuwa, basic amenities, ruwa da lantarki ka ɗauke wa mutane, fetur ka ɗauke wa mutane. Yanzu kuma sun ce za su dawo. Kowa ya ja daga, kowa yana jin kanshi, kowa yana jin cewa ba zai yadda al'umma ta ga cewa wai shi aka yi nasara, shi aka kada ba. Ba maslaha kenan ake kallo ba, ba general good ake kallo ba, ego, personal egos ake kallo. Lokacin da gwamna ya ce a kamo Ayuba Wabba, sai ita ma Labour ta ce a kamo gwamna. Kuma wai mutane ba su yi faɗa akan wannan abun ba, mutane ba su ce wannan ba daidai ba ne. A zo kawai a jawa mutane barna, a ja hayaniya da abubuwa, mutane kwata-kwata wai ba su gane ba. Gwamna yana magana akan dokoki, su kuma suna cewa dokokin shirme ne, kuma mutane suna ganin sun kasa tantancewa tsakanin wane ne yake magana akan ka'ida, wane ne yake magana ba kan ka'ida ba. Kwanan nan, shekaran jiya da kaina na witnessing live a lokacin da alkali yake yanke hukunci ma wanda ya kashe George Floyd. Ya ce, ni ba ruwana da ra'ayin mutane, kuma ba ruwana da emotions da mutane, ba ruwana da kaza, ba ruwana da kaza, ba da kaza. Aiki na a matsayin alkali shine in ɗabbaka doka, kuma da wannan dokar ne amfani na yanke maka hukunci. Kuma doka abin da ne amfani da shi, analysis ɗin shi yana cikin wannan abin da na rubuta shafi 22 live na kalla. Ya ce duk wanda yake so ya san ta ina na bi na yanke yanzu hukuncin, kawai zan yi announcing, zan shelanta. Amma duk mutumin da yake so ya gane ta ina na bi na kai ya zuwa ga wannan hukuncin, to ya karanta wannan analysis da ne na shafi 22. Yana nan yanzu kana so ka karanta. Ya ce aiki na shine yin applying law akan asasin yadda na fahimce sa da analysis ɗin da na yi ne arriving at wannan application din. Ban ce maka wai daidai ba, ba haka na ce ba. Ina so in ce maka ne ka ji abin da ya ce, ni aiki na shine dabbaka doka. Ya daure shi shekara 22 da rabi saboda Masu kare shi sun nemi a sallame shi. Masu kai ƙara sun nemi a bashi shekara 30. Kuma dama shi alkalin a doka ɗin an ba shi dama ya ɗaure shi daga shekara 15 zuwa shekara 40. Saboda haka sai bai sake shi ba kamar yadda masu kare shi suka yi, sannan kuma bai ɗaure shi shekara 30 ko 40 ɗin ba kamar yadda masu ƙara suke yi. Sai ya ɗaure shi ɗaurin da yake ya fi shekara 15, amma kuma bai kai shekara 30 ba. Shi ne shekara 22 da rabi. Da yawa daga cikin mutane suna ganin cewa ɗin bai yi ba, ya kamata da an ɗaure shi aƙalla shekara 30. Shi kuma wani bahasi ne daban. Alhalin kuma in zai iya yin 2/3 ne, bayan 2/3 ana iya sakin shi aka ga halin shi, wato shekara 15 kawai kenan kila zai yi. So mutane suna ganin cewa tun da shi ya yi sentencing ɗin George Floyd to eternity, ba zai ƙara dawowa ba. Aƙalla shi ma ya kamata da an yi mashi hukunci wanda zai zama darasi sosai ga, zai kuma zama deterrent, zai hana wani ya aikata irin wannan a nan gaba. Amma kuma wasu suna ganin cewa akalla wannan shine karo na farko da aka taɓa daura law enforcement officer saboda ya kashe bakin mutum. Kaga kenan akwai ra'ayoyi daban-daban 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 daban. Akwai fuskoki da yawa ta kallon abin. Kun gane abin da nake nufi? Wannan shine batun yajin aiki. Sai batun me? Sai batun me? Twitter, ba Twitter ba tukuna, kafin Twitter sai batun Democracy Day da jawabin da PMB ya yi akan 'yan IPOB, wanda daga nan shi kuma ya kai ya zuwa ga Twitter, ko ba haka ba ne? Wanda duka 'yan IMN sun shiga ciki ko ba su shiga ciki ba? Kun tuna? Shugaban ƙasa ya yi jawabi ma 'yan IPOB, Indigenous People of Biafra, wanda suke neman ɓallewa daga Najeriya. Muhimmin abin da ya faɗi wanda ya jawo hankalin mutane shine ya ce za mu yi mu'amala da su a harshen da za su fahimta, a harshen da suke fahimta. Zai treating ɗinsu, zai dealing da su in the language that they understand. Kawai sai duniya ta tashi bata zauna ba. Ba a kalli dukkan abubuwan da 'yan IPOB ɗin suke yi ba. Ƙasar nan tana da ban mamaki, akwai munafunci da yawa ƙasar nan. Kuma su 'yan arewa ɗin su ne masu laifi. Sai kan ta taso, sai kudu da yamma suka taso, kowa da kowa ya taso. Wai shugaban ƙasa yana yin amfani da harshe irin na yaƙin basasa. Wane ne yake yin aiki harshe, magana da harshen yaƙin basasa a asali? IPOB, IPOB. Suna cewa suna faɗa da Fulani. Haka suke faɗi cewa matsalarsu ita ce Fulani, haka suke faɗi, ba wani abin ɓoyewa ciki. Suna cewa suna faɗa da khilafa, wato caliphate, wato suna faɗa da addinin musulunci, abin da yake nufi kenan. Ba su boyewa. Emma Powerful, wanda yake shine kakakinsu a Najeriya, abin da yake cewa kenan, Kanu abin da yake faɗi kenan, cewa Fulani herdsmen da caliphate da Sakkwato da kaza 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 da sauransu suna kai hari ma institutions na gwamnati. Police stations, INEC office, kun gane abin da nake nufi? Ire-iren wayannan wuraren suna kashe mutane wayanda suke bayan kabilansu ba. To shine sai ya fito a matsayin soja. Wannan abin ya yi kyau sosan gasken gaskiya wurina. Haka tun farko ya kamata da ya dinga yi. Sai ce zai magana yanzu, zai mu'amala da su a harshen da suke fahimta. Kwata-kwata wai ba a yi la'akari da cewa ya faɗi wannan akan Fulani wayanda suke riƙe da Kalashnikov ba, cewa duk lokacin da aka ga wani Fulani makiyayi da Kalashnikov a harbe shi a take, Sannan a yi magana da shi a harshen da yake fahimta. Iri ɗaya abin da ya faɗi kenan. Su wa'annan ba duniya ba ta tashi ba sai wannan tukunna. Shi kenan ba a son free speech, ba demokradiyya. Su Femi Fani Kayode da suka tashi a civilized ƙasashe kaza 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 ga yanda yake. Kai na ne civilized? America ce civilized? Hmm? Bawa kawai, bawa na Turawa. Turawa sun wanke mashi ƙwaƙwalwa, yana ganin shi bawansu ne. Kaburbura guda nawa yanzu ake ganowa a Canada na Indiyawa 'yan asalin Canada waɗanda aka yi amfani da cocin Katolika aka dinga kashe su, aka dinga tilasta su shiga cikin Katolika din, aka raba su da iyayensu, aka kashe su, ba a yi marking ɗin ma graves nasu ba. Gasa nan kullum ƙara gano su ake yi. Kuma masu labarai 'yan Hausa suna cewa wai Indiyawan daji. Kaga kwakwalwan ta riga su kansu kwakwalensu an yi colonizing nasu. Wai suna ce musu Indiyawan daji, maimakon su ce musu Indiyawa 'yan ƙasa, sai suna ce musu wai Indiyawan daji, wato kawayawa kenan ko? To shine su Femi suka taso, su wane ne suka taso, ya sunan shi Deji da ire-iren su wayannan mutanen. Ɗazu na manta in ce muku lokacin da 'yan Falastinu, akwai alaka da nan, lokacin da 'yan Falastinu suke faɗa tare da 'yan Isra'ila da su Netanyahu, ba celebrity ko ɗaya wanda ya fito ya goyi bayansu. Kun gane abin da nake nufi? Celebrity international ko local, ko ɗaya ba wanda ya fito ya goyi bayan Falastinawa. Wannan is highly instructive. Ku gane, ba Lady Gaga, ba Rihanna, ba ire-iren waɗannan mutanen, ba 'yan ƙwallo, ba 'yan motsa jiki, ba 'yan wasa, ba celebrities ɗin Najeriya, ba kowa, dukkan su Zionist ne. To lokacin da shugaban ƙasa ya faɗi wannan magana, sai duk kowa ya taso. 'Yan wasa ne, 'yan fim, 'yan kaza kaza da sauransu da sauransu. IMN su ma suka shiga ciki, suka yi dumu-dumu a cikin al'amarin, suka haɗa kansu da 'yan IPOB. Kun gane abin da nake nufi? 'Yan IMN suka zama wa? Suka zama abokan wasan 'yan IPOB. Kai, 'yan IMN sun yi asara. Suka ce wai za su yi zanga-zanga a ranar dimokuraɗiyya 12 ga watan Jun. Da yawa daga cikin ƙungiyoyi suka gane suka janye. Amma su Deji, su Sowore, kun gane abin da nake nufi? Su 'yan guda, 'yan guda, 'yan shida, 'yan 11, su Sowore ba su wuce 11 ba. Duk wannan ɓaɓatan da suke ba su wuce su 11 ba. Suka je wai za su yi gangami. Sai 'yan IMN suka shiga cikin su suka ɗaga hoton malam. Wannan riba ce ko asara? Ku bani ansa, riba ce wannan ko asara? Shikenan kai kuma shugaban Twitter, wai sai ka soke post ɗin shugaban ƙasa, post ɗin shi na ƙarshe inda ya faɗi wannan cewa za su yi dealing da su da language ɗin da suke understanding, wai ya saɓa ma dokokinsu. To nan ne fa ya ƙara zama soja ɗin. Kawai aka ce an yi banning ɗin Twitter daga Najeriya. Dama na faɗi wannan magana tun lokacin EndSARS. Na gaya muku role ɗin da Twitter ta playing a wurin fundraising, a wurin organizing ɗin mutane da sauransu da platform ɗin da suka ba da aka dinga abubuwa kala-kala. Kuma na yabi wannan ɗan siyasa ɗin wanda ya kai dose don ƙara. Kuma ni haka nake, ba dole sai na ra'ayi ɗaya da mutum ba. Kamar yanzu 'yan arewa waɗanda suka dinga tasowa suna cewa kai waɗannan 'yan IPOB ɗin in suna so su ban Najeriya, a ce musu su ban Najeriya ba sai an yaƙi ba.
Akwai kyau wannan ko babu? Tuntuna abin da muka sha faɗi kenan akan cewa ba mu buƙata a blackmailing ɗinmu, a dinga mana barazana, ana wani ba mu tsoro da rabuwar ƙasa da sauransu da sauransu. In za a rabun, a rabu akan asasin yarjejeniya kan tebur. Sai yanzu wasu ka zo suna faɗin irin wannan maganar. At any rate, ya soke post ɗin shugaban ƙasa. Ita kuma gwamnatin Najeriya ta yi mai? Ta soke su, ta yi banning ɗin Twitter. To shine wai free speech, freedom of speech, huriya ɗan ta'abiri, dimokuraɗiyya, wane ne wane ne suka yi ta yiwu. Gwamnati ta tsaya jack. Biden ya yi magana, America ta yi magana, Turai ta yi magana. Suka ce ina ku munafukai ne, you are hypocritical. Kuna yin double standards, kail bi mikiyalain. Kuna yin awo da ma'aunai biyu. Kuma a ƙasashen ku kuna regulating din waɗannan abubuwan. Sannan mu a nan wurin ku ce ba za mu yi ba. Kai daga yanzu ma sai sun yi rijistar da Corporate Affairs Corporation of Nigeria. Suka dinga upping ante din gwamnati din. Kuma sai kun dinga biyan haraji. Akwai mutane kamar miliyan 40 a Najeriya da suke aiki da suke amfani da Twitter. Nawa kuke ba Najeriya kuɗi a ciki akan haka? Mun sa'a ma ka'idojinku, ba ku san mu ƙasa ba ce? Kuma kun sa'a ma ka'idojinmu. Kun gane abin da nake nufi? Wasa wasa fa har yau. Yanzu shi ya gane cewa da gaskiya yake yi. Ya fara biyowa ta bayan fage yana roƙo. Kun gane abin da nake nufi? Haka ya kamata ya zama ana yin abubuwa. To yanzu an sa kwamiti wanda zai zauna da su. Yanzu an sa kwamiti wanda zai zauna tare da Twitter ɗin. Wanda Alhaji Lai Muhammad zai zama, ko kuma ya zama shugaba. Na kwamiti din. Akwai articles da yawa da aka rubuta waɗanda suke nuni ya zuwa ga matsaloli da Twitter take samu a ƙasashe daban-daban a cikin duniya. Na farko dai akwai Donald Trump, abin mamaki, wanda ya zo ya goyi bayan Najeriya, ya ce kai, dama haka ne lokacin ina shugaban ƙasa. Najeriya ta koya mashi. Kun lura? Sannan akwai gwamnatin India, wadda India akwai mutum kamar miliyan 700 wayanda suke amfani da Twitter. Akwai gwamnatin India wadda take faɗa sosai da Twitter, ita bata kai cewa ta dakatar da ayyukan Twitter ba tukunna, amma suna cewa sun saba ma ka'idojinsu na shari'a. To lokacin da Najeriya ta yi abin da ta yi din, sai ana ganin cewa yanzu India ma za ta koya daga Najeriya ta shutting su down su ma. Kun gane abin da nake nufi? So yanzu abubuwa, yanzu kamar Najeriya ta zama gaba a wurin koyawa mutane yadda ya kamata su yi handling irin su Twitter, irin su Facebook da sauransu da sauransu. Kun lura da abin da nake faɗi? So da a ce ƙasashe za su dinga, da a ce ita kanta ƙasar Najeriya ma za ta dinga yin haka a sauran abubuwa ma, ba wai akan batun me ba, ba akan batun Twitter kawai ba. Da abubuwa da yawa sun yi kyau, kamar yadda Najeriya ta yi dangane da al'amarin COVID-19 da jiragen sama. Lokacin da jirage da ƙasashen Turai, Germany, France, Birtaniya da sauransu suka so su nuna wa Najeriya irin su raina ma Najeriya wa yau, suka hana 'yan Najeriya zuwa ƙasashensu. Najeriya mai ta yi?
Akan asasin principle na reciprocity, sai su ma Najeriya ita ma ta hana jiragensu da 'yan ƙasashensu zuwa cikin Najeriya. Kun gane abin da nake nufi? Wannan gwamnatin ce take yin irin waɗannan abubuwan, ko mutum ya ki ko ya so. Da gudu suka zo suna roƙo. Daga baya al'amarin ya warware. Haka Emirates har yanzu ana rigima da ita. Kun gane abin da nake nufi? To wannan shine. To lokacin da shugaban ƙasa ya yi wannan abin, lokacin da shugaban ƙasa ya yi waɗannan abubuwan, ya yi interview da Arise Television, ya ce IPOB za a yi masu harshen da suka fahimta, sannan ya tsaye da Twitter, sannan ya yi interview da NTA, sannan 12 ga watan June ɗin ya yi jawabi ma 'yan ƙasa. To kawai sai aka ce Buhari ya dawo. Aka ce General ya dawo. Kun gane abin da nake nufi? Akwai Reuben Abati, wanda yake ɗan PDP ne, kuma mai yawan sukan wannan gwamnati din ta APC da kuma shugaban ƙasa Buhari. To a lokacin, tunda yana daga cikin waɗanda suka je suka yi fira da shugaban ƙasa Buhari din a talabijin din Arise, to ya yi rubutu, ya jama'a. Zan karanta muku ɓangaren abin da ya faɗi. A Premium Times za ku iya karantawa. Sunan abun Interviewing President Buhari by Reuben Abati. Kun san ya ce su Kanu da irin su Barogi sun yi ta yada propaganda akan cewa Buhari yana da mantuwa, sannan ya tsufa, sannan ba shi ke tafiyar da gwamnati ba. Kun gane? Abubuwa kala-kala, ba abin da ba su faɗi ba, cewa kwata-kwata ba shi ne in control ba, bai ma san abin da ake yi ba. Mutane kuma irin su Kanu dama sun ce ba ma Buharin ba ne na gaskiya. Kun gane abin da nake nufi? Reuben Abati yake cewa, they argued that the elected president died a while ago. Irin waɗannan masu yada propaganda, Reuben Abati dan PDP, tasirin da ya samu lokacin da ya je ya kalli PMB gaba da gaba, ya yi fira da shi minti 90, awa 1 da rabi. Ya ce irin wayannan mutanen sun dinga faɗin cewa shugaban ƙasan da aka zaɓa ya mutu a wasu lokuta da suka wuce, and had been replaced by somebody, by a body clone, kuma an canza shi ne, an musanya shi ne da wani jiki wanda yake kamar tagwaitaccen jiki, called Jibrin from Sudan, wanda ake ce mashi Jibrin daga Sudan. For effect, domin ma tasirin ya yi sosai, they added that even the First Lady was aware of this. Sai suka kara da cewa ko ita kanta ma Mrs. Buhari, Aisha Buhari, ta san wannan, ta san cewa wannan ba shi bane Buhari. And hence, kuma domin haka ne ma, her trenchant criticisms of the government, shi sa ma take ta sukan gwamnati, saboda ta san shugaban ba shi bane shugaban. And her husband's aides, shi sa take ta sukan gwamnati da kuma mukarraban ita gwamnati din. Commentators like Farooq Kperogi, masharahanta, in ji Reuben Abati, irin su Farooq Kperogi, claiming insider knowledge of Aso Villa and its actors, lokacin da suka yi da'awa akan cewa sun san ababe na asiri da suke faruwa a can tsakiyar villa, kuma sun san abubuwan da suke faruwa a tsakankanin waɗanda suke villa din. Ire-iren su su Faruk, in seductive prose, suna rubutu irin wanda za su dinga ɗauke hankalin mutane na yaudara, told Nigerians, sun gaya ma 'yan Nigeria irin su Faruk, many tales, tatsuniyoyi masu yawa, ya kira su tatsuniyoyi. Reuben Abati, sun gaya ma 'yan Najeriya tatsuniyoyi masu yawa about how their president had succumbed to a combination of dementia and senility. Su daga ta rubuce-rubuce akan tatsuniyoyi akan yadda shugabansu ya zama yanzu ya miƙa wuya ya zuwa ga mantuwa da kuma tsufa, dementia da senility.
And government had been taken over, kuma cewa gwamnatin shi din wasu sun riga sun ƙwace ta, shi kawai yana nan ne kamar mutum mutumi, by unscrupulous persons, cewa wasu mutane ne waɗanda suke kwata-kwata ba su lissafi, marasa tausayi da hankali suka ƙwace gwamnatin, who called the shots, wanda su ne suke tafiyar da madafan iko din, in the president's name, da sunan shugaban kasa. The big lesson, ya ce darasi a nan, babban darasi a nan wurin, in retrospect, in za mu yi waiwaye, yana ba shugaban, yana ba gwamnati shawara yanzu, ke ce babban darasi a nan wurin in za mu yi waiwaye is that, shine cewa when a president distances himself from the people, lokacin da aka samu wani shugaban kasa ya nisantar da kanshi daga mutane, and refuses to engage them as we see leaders in other parts do, kuma yake ya dinga mu'amala da alaka da mutanen shi da 'yan ƙasar shi kamar yadda muke ganin shugabanni a wasu ƙasashe suna yi, he unwittingly encourages conspiracy theories. To ya sani ko bai sani ba, yana ƙarfafa irin waɗannan nazariyoyin mu'amala, conspiracy theories ne. Ai ta ba da labarai kala-kala, kuma kowa ya dinga nuna cewa abin da yake faɗi ya san abin da yake magana a kai, irin su Faruk. About a vacuum in power, su dinga ba da labarin cewa babu shugabanci na gaskiya, shugaban ba da gaske shine shugaban ba, da sauransu da sauransu. Sai ce whoever advised President Buhari to grant media interviews last week, duk wanda ya ba President Buhari shawara akan cewa ya yarda a yi mashi a yi da shi a kafafen watsa labarai a makon da ya wuce, and also address the nation on Saturday, kuma duk wanda ya ba shi shawara akan cewa lalle ya yi jawabi ga mutane ranar Asabar June 12, 12 ga watan June, did him a big favor, gaskiya ya taimake shi sosai. Impression ɗin shi yake faɗi yanzu, tasirin da ya samu, kun lura, sai yake cewa the intensity of media appearance, tasirin bayyana da shugaban ƙasa Buhari ya yi a gaban 'yan jarida, was a good move, wani mataki ne mai kyan gaske. Tasirin gashi yana magana da mutane din minti 90, sannan ya je NTA ya yi wannan ma duka na gani, sannan ya yi addressing ƙasa June 12, ya ce wannan mataki ne mai kyau, even if it came rather late, ko da ma dai a ce ya zo latti, amma dai ai better late than never, kamar yadda Bature yake cewa. Nigerians may disagree with some of the things the president said in his media outings. 'Yan Najeriya za su iya sabawa, su ƙi yadda da wasu daga cikin abubuwan da shugaban ƙasan ya faɗi a wayannan firarrakin da ya yi da 'yan jaridu. But many of the myths constructed around him have been exploded. Amma da yawa daga cikin wayannan tatsuniyoyin da labaran da aka faɗi dangane da shi gaba ɗaya yanzu sun tarwatse, an tarwatsa su. Kun gane abin da yake cewa? And that must be helpful to his administration, kuma lalle wannan zai taimaka ma gwamnatin shi. The man that our team sat with, mutumin da tawagar mu ta zauna tare da shi, nan ne wannan mutumin da tawagar mu ta zauna tare da shi, and interviewed, ta yi fira da shi, did not sound like a Jibrin from Sudan, bai yi mana kama da wani Jibrin daga Sudan ba. Kun ga a Jibrin, kamar da na ce a Yakubu Yahaya, wannan a Jibrin yana da muhimmanci gaske gaske. Bai mana kama da wani Jibrin daga Sudan ba. He was not the invalid, ba shi ne wannan wanda yake bai da amfanin komi din ba, or the senile old man, kuma ba shi ba ne wannan tsohon da bai da fahimta, bai fahimta abin da suke faruwa kewaye da shi, that his critics say he is, da mutanen da suke gaba da shi suke sukan shi suka ce shi ne, ba shi ba ne. He did not sound weak either, kuma he did not sound weak either. Sannan lokacin da yake magana bai mana kama da mutum mai rauni ba. Wannan tajriba ita ne Ruba na bati. Kun gane abin da nake nufi? Bai mana kama da mutum mai rauni ba. As the interview progressed, a lokacin da muke yin fira da shi din, he had another function that he needed to attend. Akwai wani abin da kuma dole yake bukatan ya sa ya halarta. Ana cikin firar ya zama hankalin shi dole yana dole ya je wani wuri.
Ok, na tsallake. Ya ce he was alert, a faɗake yake, alive, da rai da motsi, informed, ya san duk abin da yake faruwa a cikin ƙasa, confident, yana da ƙarfin hali, yana da thika da kanshi, relaxed, sannan ya saki jikin shi. Reuben Abati ke faɗin wayannan abubuwan. Ya saki jikin shi, witty, sannan a faɗake, ƙwaƙwalwar shi tana motsi, ta san abin da yana, wato kenan yana iya lissafin abubuwa, and capable of disarming humor, kuma yana iya yin maka ba'a wadda za ta fitar da kai daga kuncin da kake ciki, ta saka dariya. Kun gane abin da yake nufi Reuben Abati yake faɗi? Shi ne ya ci gaba da faɗin wannan magana cewa lokacin da interview ɗin da firar take ci gaba, yana da wani function da yake bukatan ya attending, and we didn't leave the villa, sannan ba mu bar fadar shugaban ƙasa ba a wannan ranar, until 11 p.m., sai ƙarfe 11 na dare muna tare da shi. Ya je wancan function ɗin ya dawo da ƙarfin jikin shi da komi, sai ƙarfe 11 dare muka rabu da shi. Kun ji, kun gane abin da yake cewa? Sannan sai ce less than 12 hours later, sannan ƙasa da awa 12 bayan nan, ƙasa da awa 12, wato kenan kafin ƙarfe 12 rana gobe, ko ƙarfe 11 rana, ƙarfe 10 rana gobe, mun rabu da shi ƙarfe 11 dare, ƙasa da awa 12 bayan nan, the same man, shi dai wannan mutumin, the following day, a kashe gari, was in Lagos, yana Lagos, to commission rail, maritime and security projects, domin ya commissioning din ayyuka na jirgin ƙasa da tashoshin jirgin ruwa da kuma security. Kun gane? Kun san ya je Lagos gobe da safe. His submission to a media conversation is also a form of protection for his spokesperson. Sannan lokacin da ya yadda ya zauna tare da mu din ya magana da 'yan jarida, wannan a lokaci guda ya yi kama da kaman kariya ya ba waɗanda suke magana a madadin shi, su Lai Muhammad, su Femi Adesina, suwa Garba Shehu da ire-irensu da ire-irensu. Sai muka gane cewa ashe duk abin da suke faɗi ba ra'ayinsu ba ne, ra'ayin shi ne. Kun gane abin da nake yake cewa? Sai ya zama ya ba su kariya. Yadda da ya yi fira din sai ta zama kariya ga waɗanda suke magana a madadin shi. Many have accused Garba Shehu, Femi Adesina and Alhaji Lai Mohammed of speaking for themselves. Mutane da yawa sun zargi Garba Shehu da Femi Adesina da Alhaji Lai Mohammed akan cewa suna magana ne a madadin kawukansu. And not for the president, ba suna magana ba ne a madadin shugaban kasa. But we have all seen a president. Amma sai gashi ga baki ɗaya mu mun ga wani shugaban kasa, a president, kun gane? Amma sai gashi ga baki ɗaya mu mun ga wani shugaban ƙasa speaking for himself, yana magana a madadin kanshi, whose views, wanda kuma ta bayyana kan cewa ra'ayoyin da ya dinga gaya mana a lokaci din, do not contradict what his aides have been telling us, ba su yi karo da abin da wa'annan masu magana a madadin shi din suka yi ta gaya mana ba. Ashe zaluntar su Garba Shehu aka yi ta yi. Lai wannan wa yake faɗin wannan? Reuben Abati. Our interview with him, firar da muka tare da shi kuma, also proved, a lokaci guda ta ƙara tabbatar da cewa the point, ta ƙara tabbatar da wannan ra'ayin that cewa there is no doubting the fact that, cewa babu wata shakka ko tantama akan cewa President Muhammadu Buhari, cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari is effectively in charge, shi ne yake tafiyar da gwamnati ɗin kuma tana riƙe a hannun shi tantamau. Effectively in charge. Wa ya faɗi wannan? Reuben Abati. He knows what is going on. Ya san abin da ke kaiwa ya komo. And he showed no hesitation, kuma kwata-kwata bai yi inda inda ba, in restating some of his reported views, a wurin jaddada wasu daga cikin ra'ayoyin shi da aka faɗi.
Ba tsoro ba shakka. And taking ownership of them, kuma ya nuna cewa shi ne mas'uli akan wayannan ra'ayoyin. Ra'ayoyin shi ne. Despite the controversial nature of those views, duk da ko cewa wayannan ra'ayoyin sun tayar da gardandami da ra'ayoyi daban-daban. Amma ya tsaya a kansu a matsayin shi na general. Ya ce every president has his or her own style. Na sha faɗin wannan. Kowane shugaban ƙasa yana da irin salon shi, but deliberate has his own style, but deliberately playing possum should not be part of that style. Amma da gangan mutum ya nuna cewa kamar shi kawai ba ruwan shi, wannan bai kamata ya zama daga cikin wannan salon ba. Wato yana ba shi shawara kenan. President Buhari should speak more often to Nigerians. Shugaban ƙasa Buhari ya kamata ya ƙara yin magana, ya dinga magana fiye da haka da 'yan Najeriya. He should sit down at presidential media chats. Ya kamata ya dinga zama tare da 'yan jarida lokaci-lokaci, ana yi mashi tambayoyi yana ba da ansa da sauransu. Kun gane? Zan iya ci gaba da kana iya zuwa ka karanta. Kun gane abin da nake nufi? Sai ta bayyana musu Reuben Abati akan ta duk abin da ake faɗi akan shi karya ne. Kuma ya zama ya iya ƙarfin hali ya zo ya faɗi haka din ya nuna. Tun a lokacin kun ga abubuwa sun canza ko ba ku gani ba? Kun ga IPOB suna yin abubuwan da suke yi a da? Wannan dragon din an kashe shi ko ba a kashe shi ba? An kashe dragon. An kashe da yawa daga cikinsu. Wannan Eastern Security Network din, ESN, sun ce wasu ba su kashe kowa. Sai ya zama 'yan arewa sun fara cewa sun fara samun muryarsu, sun fara finding their voices. Suna cewa a ba su su tafi din sai me? Ana ba mu tsoron talauci, mu talauce din. Kun gane? 'Yan arewa sun fara. Sannan sai 'yan siyasa da gwamnonin kudu maso gabas suka yi suna cewa mu ba 'yan IPOB ba ne, ba mu yadda ma da abin da IPOB din suke yi ba, mu restructuring muke so ba secession ba. Kun ji wa'annan abin da nake gaya muku ko ba ku ji su ba? Duka bayan waɗannan abubuwan. Buhari ya ce lokacin da ina ɗan yaro, ina saurayi, na shiga soja, kuma da na shiga soja na yi alƙashirye nake in ajiye raina domin Najeriya. Kuma a yanzu ina shugaban ƙasa, ba zan taɓa yadda a cikin ƙarƙashin shugabanci na Najeriya ta rabu ba. Suka ce kai wannan mutumin ya sa uniform ɗin shi. Kun gane abin da nake nufi? Kuma irin haka ya kamata. Wannan dimokuraɗiyyan kullum ba daidai ba ne, ba kullum take daidai ba. Ba ta da ma ma'ana guda ɗaya, ba ta da sura guda ɗaya. Kun gane abin da nake nufi? Haka ya kamata. Sai ya zama abubuwa da yawa sun yi ƙasa yanzu. Sannan hare-haren da ake kaiwa da sauransu ɗin su ma sun yi ƙasa. Sannan sojojin yanzu ma sun fara suna bin masu sace mutane ɗin. Kun gane ni? Saboda wannan sabon shugaban sojoji da aka kawo ɗin, wanda ya sa ni ba na manta ba ne in yi magana akan General Ibrahim Attahiru. Yan IMN sun